اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu a daidai lokaci, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a cikin wannan kwanaki masu albarka, waɗannan kwanaki guda 10 na wannan wata mai albarka, kwanakin da ake ce ma asharatul awakhir ko kuma ayyamul ashir min Zulhijja, kwanaki guda 10 na wannan wata mai albarka na Zulhijja, wanda da mun tattauna a baya irin nau'ukan ibada da ya kamata a ce musulmi ya lazimta a cikin wannan lokaci mai albarka, tun daga abin da shafi karatu Alkur'ani, hailala, istighfari, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran abubuwa da suka shafi abubuwa na ibada. Haka mun tsokaci akan abin da shafi aikin hajji ga wanda yake wajen aikin hajji, wanda kuma yake gida ya azumi a wannan rana mai albarka. Abin da ya rage mana a cikin wannan kwanaki shine abin da ya shafi hukuncin wanda zai layya. A wannan kwanaki masu albarka ake layya, sa'an nan kuma ko ake fara yin layya, da abin da ya lazimci wanda ke layya a cikin wannan kwanaki masu albarka. Kamar da muka sani, babban malamin mu Sheikh Abdulwahab Abdullah ya yi fatawa akan abubuwan da suka shafi hukunce-hukuncen layya da abubuwan da ya kamata mu sani a kansu. Da haka za mu yi khulasar wannan bayanai da abin da ya shafi hukuncin layya a tare da fatawoyin da shehin mu, babban malamin mu Sheikh Abdulwahab Abdullah hafizahullahu ta'ala ya gabatar akan abin da ya shafi wannan kwanaki da muke cikin su da kuma layya da za a yi, wadda tana daga cikin abubuwan da wannan kwanaki suka kunsa masu albarka. Abu na farko, mecece ma layya? Layya ibada ce da Allah ta'ala sunnanta ta ga bayin Allah, sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da ita, annabawa gaba ɗaya sun gabatar da ita, tun daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, wanda asalin wannan shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da Annabi Ibrahim ya zo yana gaya ma ɗansa cewa ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya yi mafarkin Allah ta'ala ya umarce shi da je yanka ɗansa wanda yake so sosai, Annabi Ismail alaihi salatu wasalam, wanda a ƙarshe bayan duk da tarihin ya tafi, lokacin da ya zo yanka shi ɗin don ya tabbatar da wahayin da Allah ta'ala mai, saboda mafarkin annabawa wahayi ne. To wannan lokaci Allah ta'ala ce wa fadainahu bi zibhin azim, muka fanshi Annabi Ismail alaihi salatu wasalam da wani abun yanka mai albarka mai girma, shine aka sunnanta yanka rago idan aka zo yin ibada ta layya. To Allah ya mana umarni cewa mu yanka bahimatul an'am, ma'ana dabbobi na ni'ima. Idan aka zo a wannan kwanaki masu albarka ake fara layya a ranar 10 ga wannan wata kenan ake fara gabatar da layya. Allah ta'ala ya ce liyashhadu manafi'a lahum wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Mutane su halarci wajen da zai zama shine mai amfani gare su na wajen aikin hajji, na ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma abubuwan da suke da shi a gidajensu na ibada da za su yi, sa'annan kuma su yanka dabbobi na ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Dabbobin da ake yankawa su ne raƙumai da shanu da awaki da tumaki. Wannan sun fi guda huɗu su ne ake yankawa a cikin wannan ibada ta layya da ake yi a wannan kwanaki masu albarka. Layya take farawa, duk da cewa ana yin layya a cikin ayyamu tashriq, ma'ana 10, 11, 12, duka ana yin layya a cikinsu, har ma ya zama kwana 3 bayan layya, bayan sallah ana iya yin wannan layya din a cikinsu. To amma abin da ya tabbata cewa shine kwanaki ne na ci da sha waɗancan, duk da ana yin yanka a cikinsu, amma abin da ya falala mutum ya yanka ranar 10 ga wata, wanda shine cikon waɗannan kwanaki da muke da su masu albarka. Idan mutum ya samu dama ya yi, in bai samu ba yana iya yi 11, 12 ga wata, ko kuma ya ce 11, 12, 13 ga wannan watan, duka mutum zai iya yi a cikinsu, ya samu dama ya yi wannan ibada ta layya a cikin wannan kwanaki. Kazalika layya, dabba ta fi dacewa a yi layya da ita, ita ce wadda muka faɗa cewa ko a yi da rago. Ƙaulin malamai na farko kamar Ibn Abdulbar al-Maliki yana ganin cewa A yi da rago, saboda mazhabarsu ta Malikiya ta tafi akan haka, shine fato Imam Malik, rago suka ga yafi, sa'annan kuma a biyu bayansa da raƙumi, sa'annan kuma a biyu bayansa da shanu, wani abu makamancin haka. Duk da wasu malamai na ganin a'a, abin da fi zama daidai, abin da jamhur suka tafi shine yin layya da raƙumi shine farko, sa'annan kuma yin layya da shanu, sa'annan kuma yin layya da raguna ko kuma awaki. Wannan ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka raƙumi 100 a yayin da ya zo yin layya. Duk da cewa an samu hujja waɗancan malamai suna ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka raguna guda biyu farare, wanda ya kwantar da su ya yanka su, ya kuma sa kafarsa a wuyan wannan raƙumin ya yanka shi. To da wannan ne malaman duka sai suka saɓani cewa wanne ne fi, rago ne ya fi ko kuma shanu ne ya fi. Dukkan maganganun malamin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana ganin cewa mafi girma a cikinsu ita tafi albarka, ita kuma tafi yawan lada. Ma'ana mutum ya yi layyarsa da abin da ya shafi raƙumi ko ya yi layyarsa da abin da ya shafi shanu, in bai samu dama ba sai da wannan dabbobin na ƙanana. Hujjarsu suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yanka raguna abin da Allah ta'ala ya hore mai kenan, shi yasa ya layya da rago a wannan lokacin. Duk abin da Allah ta'ala ya hore ma mutum na cikin wannan bahimatul an'am din ya halatta mutum ya layya da su, amma ba a yi layya da dabbar daji irin raƙumin dawa, ba a yi da dukkanin abubuwan da suke masu farauta irin zaki, doki da wasu abubuwa da suke dabbobi wanda ba na ni'ima ba, to ba a yi layya da su. Haka ba a yi da kaza, ba a yi da dabbar take ƙasa da abin da shafi akuya ko rago, to ba za a yi layya da ita ba. Tare da cewa akwai abubuwan da ya kamata mu kula da su a cikin wannan kwanaki masu albarka. Ga wanda zai layya, an so tun daga farkon wannan kwanaki da suka kama kada ya aski, kada ya yanke a kai fassa, ma'ana kumbasa wannan ta hannu, kada mutum ya yanke ta, kuma kada ya aske gashin kansa, kada ya aske wasu gashi da suke jikinsa, saboda zai yi wannan ibada ta layya. Ya zo hadisin Ummu Salama, Allah ta'ala kara mata da take cewa a wanda zai yi layya kada ya yanke kumbar hannunsa kuma kada ya aski. Saboda me? Saboda zai yi wata sunna wadda take mai ƙarfi, ba zai yi wannan aiki din ba. Duk mutumin da ya san cewa zai layya, to ya kamata tun kafin kwana 10 nan su shigo ya yi askinsa kuma ya yanke kumbarsa. Sannan ana buƙatar mutum ya kyautata niyya, ya kyautata niyya saboda zai yi ibada ta layya. Kuma ana buƙatar ya zama cewa dabba da za a yi layya da ita, idan raƙumi ne ya zama cewa ya haura shekara 5, idan kuma shanuwa ce ta zama ta haura shekara 2, idan kuma rago ne ko tinkiya ko akuya ko bunsuru su zama cewa sun haura shekara 1. Tare da cewa akwai magana Abdullahi bin Mas'ud, Allah ta'ala ya kara masa da yake ganin cewa idan mutum zai layya ce to ya samu masinna wadda ta shekari, mai kiba, mai mai, mai lafiya, ka yi amfani da ita. Sai idan abin ya titira ba a samu wadda take shekararriya ba, to kuma wannan lokacin da abin da Allah ba mutum zai yi amfani da shi, kamar ɗan akuyan da ya kai wata 6 in ba a samu shekararre ba, ko wanda yake wata 8 ko wani abu makamancin haka, duka ba laifi mutum idan bai samu mai wanda yake ya haura shekara ɗayan ba, to zai yi amfani da wanda suke ƙasa da haka, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka tafi akan haka. Hakanan mai layya ana buƙatar ya zama cewa ya mallaki abin da zai layya da shi. Kada mutum ya ci bashi domin layya, kada mutum ya takura kansa domin layya, kada kuma mutum ya lizimta ma kansa cewa na saba yin layya duk shekara, da haka bana ma sai na yi layya. A'a, ba wajibi bane da zaka ɗora ma kanka hanyar cin bashi da sanya kanka cikin damuwa da takura a cikin lamarin layya. Wannan duk Allah ta'ala bai shar'anta mana ba. Kazalika a bidiyo inda ake kirkirowa akan abin da shafi dabba da za a yi layya da ita, a ce ba za a yi mata abin nan dabban layya ba a wanke ta ko kuma ba a kaza, duk wannan baya daga cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan darura ta kama akwai buƙatar a wanke dabbar saboda tana da annakiya ko tana da ƙazanta a jikinta, to wannan ba laifi za a iya wankewa, ko kuma ya zama a buƙatuwar wankewar ta kama mai layyar, to zai iya wanke dabbarsa don ya zama cewa Ya samu tsabtaccen dabba. Abinda ake so kuma, kada mutum ya yi layya da dabba wadda take mai karerren ƙaho ko mai gurguntaka, ma'ana wadda take kafa ta ɗai tana ɗingisawa, gurguntaka da ta bayyana gare ta, ko da kunnanta ya yanke gaba ɗaya, ko makauniya wadda ba ta idanu, ko wadda kuma ya zama cewa ramammiya ce, mara nama, mara tsoka, mara mai. Duk wannan ba a so a yi layya da su ba. Yana da kyau yan uwa musulmi su kiyaye wannan hukunce-hukunce na Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya shafi hukuncin yin layya da dabbobi wanda suke masu albarka kuma masu ni'ima. Haka yana daga cikin abin da ya kamata mu sani daga abin da za a yi layya da shi, ba a zuwa a ce sai an mai arwala idan za a yi layya da dabba. Abin da ake buƙata shine dabbar ta zama dai mai lafiya ce, tana da ƙosiyar lafiya tare da ita, to shi kenan mutum zai iya amfani da ita. An so idan mutum zai layya, ya yi layya da farar dabba, ya yi layya da farar dabba tun cikin wannan kwanakin ka samu dabbar ka. Idan baka samu farar ba, za ka iya da kowace kala, baka ce, ja ce, kowace irin kala ce, inda dabbar ta kai za a iya amfani da ita a wajen layya a wannan kwanaki masu albarka da muke cikinsu. Dabbar layya, idan mutum ya samu dama ya yi da ƙosasshiya wadda ba dandake ba. Idan kuma bai samu dama ba sai dandakakkiya, to zai iya amfani da dakakken ragumi, ko kuma da dakakken sa, ko kuma da dakakken rago, ko kuma da dakakken bunsuru, ma'ana wanda aka fiɗiye aka mai da shi ba zai haihu ba, saboda ana so ya ƙiba ya yi nama. To wannan ba laifi, mutum yana iya amfani da wannan saboda bai samu damar yi amfani da wancan wanda ba a fiɗiye ba, ma'ana ba da daƙaƙe ba. To haka aka so. Amma in mutum bai samu wancan ba, malamai sun yi fatawar a cewa zai iya amfani da wannan, kamar da hadisi ya zo a cikin Sunan Ibn Majah rahimahullahu ta'ala cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yanka dabba wadda aka yi mata fiɗiya, ma'ana wadda aka dandake ta. Za mu dakata a nan, a darasinmu na gaba za mu ci gaba insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك،